بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Asabar, 17 ga watan Ramadan, Hijira 1444, daidai da 8 ga watan Afril, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 312. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 139. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم مدى عزمي، بركم مدى يو. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa Banu Isra'ila bayan Allah tabaraka ta'ala ya dilmiyar da Fir'auna da jama'arsa a cikin Bahar Maliya, daga tsallakowa babu daɗewa sai suka ga waɗansu mutane suna bautar saniya. Sai suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, mu ma ka sassaƙa mana wani gunki mu riƙa bauta mishi A matsayin Ubangiji. Wannan abin ya ba Annabi Musa mamaki matuƙa da gaske, saboda ba maganar da ta kamata ta fito daga bakin Banu Isra'ila ba ne. Wannan irin maganar Ƙibɗawa ne, domin su ne maguzawa, su suke bautar dodanni. Amma jikokin Annabi Ibrahim salam, jikokin Annabi Ishaq, jikokin Annabi Yaqub, sannan dangin Annabi Musa su faɗi wannan abin mamaki ne matuƙa. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce da su, innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne waɗanda suke daƙiƙai, jahilai, waɗanda ba su san girman Allah ba, waɗanda ba su san yadda ake gode wa ni'imar Allah ba. Yanzu duk ni'imar nan da Allah ya muku sai ku ce kuma za ku bauta wa waninsa. A wannan butulci ne, ba godiya ba ne. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce ma ashadda hamaqatahum, mamakin girman wautar Banu Isra'ila. Daga nan sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya ce inna ha'ula'i, wato kun ga waɗannan da kuke sha'awar tasu maguza wannan, mutabbarun ai halikun mahum fihi, halaka ne abin da kuka gansu a ciki suna aikatawa. Bautar wani Allah ai halaka ce. Wa baɗilun ma kanu ya'maluna, sannan abin da suke aikatawa shi kuma ɓatacce ne, bai da sakamako na gari a wurin Allah ranar lahira. Aikinsu halaka ne, sakamakonsu azaba ne. Daga nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya sake waiwaye su ya ce da su, a gairar lahi abgikumu?
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. Annabi Musa har yau dai yana cike da mamaki, ya za a yi mutanen da suke tare da ni su ce za su bauta wa dodo? Shine misalin da muka kawo jiya ta ita baiwar Allah nan Alaja. Ta ce, a ajiya, ya ne ka ce suna wahala, wane ya san mai gaskiya? A mutum ya je maka so bakwai amma har yanzu bai san mai gaskiya ba tsakanin Kiristoci da Musulmai. Kaga abin akwai ɗaura kai. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun daɗe da mutanensa yana sanar da su tauhidi, wai rana guda su ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. To shine ce inna haula'i mutabbarun ma hum fi wa baɗilun ma kanu ya'malun. A ghayra Allahi abgikumu ilahan wa huwa faddalakum alal alamin. Sai ya ce musu, yanzu ku Banu Isra'ila, a gairar lahi, yanzu wani Allah, abgikumu a adlubu lakum ilahan, na nema muku a matsayina na annabi manzo ulul azmi kuma kalimullahi, a ce kamar ni ne za ku ce in sama muku dodo ku dinga bauta masa. Idan ku ba ku da hankali, ni ma ban da hankali. Idan ku ba ku san girman Allah ba, kuna nufin ni ma ban san girmansa ba. A gairar lahi, yanzu wani Allah, abgiku zan nema muku ilahan a matsayin abin bauta, wa huwa faddalakum alal alamin, alhali kuwa ya fifita ku akan sauran talikai baki ɗaya, ya keɓance ku da ni'imomi waɗanda bai ba wasunku ba, ya fifita ku ala alami zamanikum, a bisa mutanen zamaninku. Allah ya fifita ku, kun fi kowa a zamaninku, amma ku ce za ku bauta ma wani ba shi ba. Bima zukira, ya fifita ku da abin da aka ambata. To irin waɗannan abubuwa dama sun saba faruwa. Duk sanda Allah ta'ala ya tada wani annabi babba ko wani manzo, to sai aka samu kuskure a cikin mabiyansa, to maƙiyansa in za su zage shi, da laifin mabiyansa za su zage shi.
To haka nan waliyai su ma sun gaji wannan. Idan wali yana da maki, yana ta neman gaba, yana neman aibi, yana neman kuskure, yana neman laifi, bai samu ba, to idan ya samu kuskuren masoyin wannan wali, shikenan ya samu laifin wali. Sai ce zai zagi wannan wali da laifin mabiyansa. Shine irin abubuwan nan da yake faruwa. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, an rasa abin da za a zage shi da shi, to shine sai ake nema daga wurin yara yara ƙanana waɗanda suka bar karatu suke da'awar sansa. To idan suka yi kuskure, sai a ɗauko wannan kuskuren sai a saka shi a cikin sha'anin faila, sai a ce ai 'yan faila ne suka yi wannan. Duka ba yanzu aka saba yi ba, an saba yi tuntuni. Shi yasa Shehu yake kawo mana wata hikaya a nan ta wani Bayahude. Bayahude ya zo ya samu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zazzaune. Da ya zo sai ce, amma dai ku sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin mutane masu saɓani irin ku ba. Daga rasuwar annabinku babu daɗewa har kun fara saɓani, har kun fara zare ta kubba kuna yaƙar junanku. Kai, ni ban taɓa ganin saɓani irin naku ba. Sai kowa ya shiru. Sai Sayyidina Ali yana wurin, sai ya ce, eh, magana kake ne? Da ni kake ne ko kuwa amsa kake so a baka? Sai ce, eh, da kai nake. Sai ce, a madalla, to za ka ji amsa kuwa. To shine a nan Shehu radiyallahu anhu ya kawo, ce qala yahudiyun, wata rana wani bai Yahudi ya faɗa li Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, ya ga wa Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskarsa, ya ce da shi, antum ummatu Muhammadin, ku al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ma ashadda kilafakum, mamakin irin girman saɓaninku, ma da fantum nabiyakum hatta talaftum, ba ku daɗe da binne annabinku a cikin kabarinsa ba har gashi kun fara saɓani tsakaninku. Ƙala Aliyun, sai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce masa, inna maktalafna anhu la fihi, a kansa ne muka yi saɓani ba cikinsa ba. Saɓaninmu duka akan ƙaunarsa ne, kowa yana da'awar cewa ya fi ɗan uwansa san annabi da koyi da shi, akan wannan ne saɓanin, amma ba cikin abin da ya zo mana da shi ba. Ba mu canza sallah ba, asubahi tana nan yadda take raka'a biyu, azahar tana nan yadda take raka'a huɗu, la'asar tana nan yadda take raka'a huɗu, maghrib yana nan yadda yake raka'a uku, isha'i tana nan yadda take raka'a huɗu. Sannan azumin Ramadana ba mu matsar da shi gaba ba, ba mu dawo da shi baya ba. Sabon zakka da sauran ayyukan hajji duka suna nan. Alkur'aninmu guda ɗaya ne, ba irin ku ba. A taura kun rubuta shi daban-daban daban-daban daban-daban, kowane fasto nashi injilar daban, nashi attauran daban. Mu kuwa duk saɓanin nan da kake cewa mun yi, alƙur'anin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ce, kuma annabin mu ɗaya ne. Saboda haka saɓanin da muka yi, in ma kana magana, to watakila kana maganan cewa daga rasuwarsa ana maganan shukku za a tona masa na kabari ko lahadu, wannan ko ba saɓani ba ne. Ku kuwa abin da Allah ya saukar wa annabin kuma kun yi saɓani a kai, kuma ba ku da kunya ku ce Annabi Isa ba ɗan halal ba, Allah ya kiyaye, subhanallah. Ku ce Annabi Dawud ba annabi ba ne, sarki ne. Ku ce Annabi Suleiman ba annabi ba ne, boka ne, saboda rashin kunyar ku. Mu ko duk babu irin wannan abubuwa a cikin addininmu. Shine Shehu ya ce a da wannan bai Yahudu ya tambayi Sayyidina Ali ya bashi waɗannan amsoshi, sai ce walakin, sai dai cewa ku antum, ku Yahudawa, ma jaffat aqdamukum, ƙafafuwanku ba su bushe ba lokacin da aka tsaga muku teku, an halakar da Fir'auna ba daɗewa, kuna tsallaka ruwa kuka ga masu bautar shanu, sai kuka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha.
Akwai lalatattu irin ku, tun annabin kuma bai mutu ba, bai rasu ba, kuma ma ba wani kuke gaya ba, annabin kuke gayawa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Har me irin wannan ne zai zo ce zai tuhumi al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Fa buhital lazi kafara. Sai wanda ya wannan tambayan bai Yahuda nan sai ya ɗimauce, kafin ka kifta ido ya ɓace a wurin, ba ƙara ganin shi ba. Wannan hikaya wato Alburusawi shi ya kawo a cikin tafsirin Ruhul Bayan, sha juz'i na 9, shafi na 106. Wa izan jainakum.
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa izan jainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya, ko kuma a cikin waɗannan ayoyi guda huɗu waɗanda suka shuɗe a baya, Allah yana sanar da mu cewa gode wa ni'ima shine tsarkake tauhidi. Tsarkake tauhidi ga Allah shine gode wa ni'imar Allah. Alamar tsarkake tauhidi shine kaɗaita fuska zuwa ga Allah da kuma dogaro da shi. Domin Bani Isra'ila lokacin da Allah ta'ala ya musu ni'ima, ya halakar da maƙiyinsu Fir'auna, ya kuɓutar da su daga zaluncinsa da yake yi na yanka ‘ya'yansu maza da wanzar da ‘ya'yansu mata da bautar da gwarazansu da dattijansu, Allah ya dilmiyar da shi a cikin ruwa. To maimakon su gode wa Allah akan wannan ni'ima, sai suka butulce masa, sai suka nemi a sassaƙa musu dodo gunki su riƙa bauta masa. Kaga a nan sun butulce wa Allah, maimakon godiya sai kuma suka butulce. To a nan ne Shehin Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin ya ce mu mun gode wa Allah, al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, mu mun kaɗaita Allah, mun tsarkake tauhidi. Duk sa'ad da Allah ya mana baiwa muna gode masa akan wannan baiwa, saɓanin Banu Isra'ila, Yahudawa da kuma Nasara, al'ummar annabi Isa. Allah ya musu baiwa. Banu Isra'ila sun ce ya Musa lana ilahan kama lahumu aliha. Su kuma Nasara suka ce inna Allah salisu salasa. Sai Shehu ya ce to fa in sallasu aw ashraku fa nasibuna huwa al-haqqu wat tauhidu balhal mumazija takhallasa lit tauhidi man qala muqinan huwa al-malikul haqqul muqaddisu sazija wa abdalu khalqillahi daha Muhammadun taqarraba bit taqdisi lillahi arija. Saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wazkur, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, iz anjaynakum, ka tuna wa Banu Isra'ila, ka ce da su kar ku manta lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da ku min ali fir'auna, daga sharri da zalunci na iyalan gidan sarki Fir'auna. Wataƙila su ce maka "A'a, ai ba mu ba ne, ai ba mu ba ne, mu ai ba mu riski zamanin Musa ba, mu ai ba mu san Fir'auna ba, mu labarinsa muke ji." Sai Allah ce to ka ce musu anjaina aba'akum, ai ba ku nake nufi ba. Abin da yasa na ce iz anjainakum saboda alwaladu sirru abihi, irin rashin kunyar da iyayenku suka riƙa yi min Gashi nan kuma irin ta kuke mun yanzu ai. Sun saba wa Annabi Musa alayhi salam, gashi yanzu suna saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine a wa izan jainakum banu Isra'ila, kar ku manta, ku tuna da lokacin da muka kuɓutar da ku min ali fir'auna, daga sharrin iyalan gidan Fir'auna. Ai anjaina aba'akum, wato mun tseratar da iyayenku daga sharrin Fir'auna a lokacin da ya sumunakum, yake ɗanɗana muku su al'azabi, mummunan wahala, mummunan wahala. Yana yanka ‘ya'yanku maza, ya wanzar da ‘ya'yanku mata, ya bautar da ku, ku ke tonan rijiya, ku ke tonan shadda, ku ke gine-gine irin na wahala, ku ke fasa duwatsu da sauransu. Yukallifunakum, yana ɗora muku su al'azabi, wato wahalhalu masu tsananin wahala, ashaddahu, matsanancinsa. To haza Musa, wannan magana ce ta Annabi Musa tsakaninsa da Yahudawa banu Isra'ila. Yuzakkiruhum, yana tunatar da su, bi inja'ihim, da kuɓutar da su da Allah ya yi, min Fir'auna, daga zaluncin Fir'auna, wa ƙaunihi, da shi da mutanensa. Yaktuluna abna'akum, Annabi Musa ya ce kar ku manta Fir'auna yana kashe ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna raya ƴaƴanku mata. Wa fi zalikumul inja'i, a cikin wannan kubutarwa da Allah tabaraka ta'ala yake muku, bala'un, akwai bala'i, jarabawa. Allah ya kuɓutar da ku, maimakon ku gode masa sai gashi kun butulce masa. Maimakon muna tsallaka teku, kowannen ku ya salatin shukuri, kowannen ku ya durƙusa yi wa Allah sujada ya gode, amma duk wannan kuɓutar wanda Allah ya muku ba ku gani ba, sai kuna cewa wai ya Musa ji Allah na ilahan kama lahumu aliha, ya kai Musa, mu ma ka sassaƙa mana gunki kamar yadda waɗannan maguzawan suke bautawa saniya. Kaga wannan butulci ne. Kun manta a baya Fir'auna yaktuluna abna'akum wa yastayuna nisa'akum wa fi zalikumul inja'i bala'un in'amun min rabbikum azimun. A cikin wannan kubutarwa da Allah ya muku akwai jarabawa, akwai kuma ni'ima a ciki, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, azimun, wanda ke mai girma. Au ko kuma in ka zo fassara wannan aya sai ka ce wa fi zalikumul inja, a cikin wannan kubutarwa, ko fi zalikumul azabi, a cikin wannan azabtarwa da Fir'auna yake muku na kashe ‘ya'yayenku, bala'un, akwai jaraba, akwai bala'i, ibtila'un, jarabawa, azimun, mai girma, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Saboda haka ‘yan uwa mu lura cewa a tsarkake tauhidi ga Allah shine haƙiƙar nuna godiya gare shi. Riya ko shirka wannan butulci ne, kuma yana gwada cewa tauhidinka ba tsarkakakke ba ne. Allah ya tsarkake tauhidinmu. Wa wa'adna Musa.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. A lokacin da banu Isra'ila suka samu wurin zama a ƙasar Sham, sai suka nemi Annabi Musa, tunda ya raba su da bautar dodo, ya gaya musu Allah ba a yi masa kishiya. Sai suka ce to yanzu gashi ka kawo mana addini, amma babu constitution, ba tsari, Ba shari'a, ba doka, ba hukunci. Saboda haka muna san a sauko mana da littafi wanda za mu ga tsare-tsaren dokoki da hukunce-hukunce da ke cikin wannan addini da ka zo mana da shi. To Annabi Musa dama ya riga ya yi musu alkawari, ya gaya musu idan kun kwantar da hankalinku, bayan mun bar Misra mun shiga ƙasar Sham, Allah ya taimake mu ya halakar da wannan sarki azzalimi wato Fir'auna, to ni kuma zan roƙa muku Allah, Allah ya saukar muku da littafi wanda zai gaya muku dokoki da hukunce-hukunce na shari'a. To da Banu Isra'ila suka nema a wurin Annabi Musa, shi kuma sai ya roƙi Allah. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, Musa, littafin ne za a saukar haka kawai kyauta? Musa, haka kawai ka ce in baka littafi daga sama ba wani dalili? Sai ce, ya Ubangiji, to me za a yi? Sai ce azumi za ka yi. Azumi za ka yi. Kwana nawa? Ce azumi za ka yi kwana 30. Ka je ka yi azumi kwana 30, bayan ka yi azumi to sai ka zo mu gana, sai in baka wato a littafi da za ka kawo wa jama'arka. Wannan azumi an yi shi ne a cikin watan Zulƙida, kwana 30 tun daga farkon kamawar watan har ƙarshen watan. Kuma azumin tazarci ne, ba sahur ba buɗe baki, kwana 30 Annabi Musa ya yi, ba sahur babu buɗe baki ya yi. To bayan ya gama kwana 30, ranar da zai je wurin ganawa sai ya yi brush, ya yi aswaki. Da ya aswaki sai Allah tabaraka ta'ala ce, Musa, ya ka wanke baki kuma? Sai ce na ji baki na yana wani dan bashi bashi. Sai ce ai bashin nake so, ƙara kwana 10, ƙara kwana 10 Musa. Ba sa ka wanke baki, sake ƙara kwana 10, sannan ka sake dawowa, sannan ni kuma in baka abin da muka yi alkawari da kai. To shine Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ƙara kwana 10, sai kwanakin suka zama 40. Ya yi azumi daga watan Zulƙida kwana 30, ya ƙara kwana 10 a cikin watan Zulhijja. To sai aka saukar masa da Attaura. A wani ƙaunin suka ce ranar Arfa, ranar Arfa aka saukar masa da Attaura. To shine anan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ke fassara mana cewa wa wa'adna Musa, sai muka yi alkawari, sai muka yi alkawari cewa za mu saukar da littafi ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Muka yi alkawari da shi salasina lailatan, wato kwana 30 ya je ya yi azumi. Idan ya yi azumi za mu saukar masa da littafin Attaura. Ɗalaban Musa, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya nema daga Allah an yuɗiyahu Allah kitaban, Allah ya bashi littafi. Ya roƙa Allah tabaraka ta'ala ya bashi littafi ya hadi bihi bani Isra'ila, domin ya shiryar da wato Yahudawa banu Isra'ila da wannan littafi da Allah tabaraka ta'ala zai saukar masa. Yubayyinu lahumul halala wal harama, da wannan littafi zai riƙa yi musu bayani akan abin da yake halal da kuma abin da yake haramun bai halatta ba. Daga nan amarahullahu, sai Allah ta'ala ya masa umarni an ya suma salasina lailatan, ya je azumi tsawon kwana 30, ya je azumi tsawon kwana 30. Zakara lailatan, anan Shehu ya ce Allah ta'ala ya ambaci dare bai ambaci rana ba, lina alama dan mu sani anna sauma, cewa wannan azumi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi saumul wisali ne, wato kana lailan wa naharan, azumi ne aka dinga yin shi dare da rana, ba sahur babu buɗe baki. Laisa ka saumina, ba irin azumin mu bane da asubahi za mu yi sahur, da magariba za mu sha ruwa, da daddare za mu je wa iyalanmu. Ba irin wannan azumin bane. Shi wannan azumin kwana 30 ba sahur ba buɗe baki ba kuma kusanta iyali. Kusan tun da Annabi Musa ya fara wannan azumin har ya koma ga Allah bai ƙara kusanta iyalin shi ba, saboda matsalar da aka samu Bayan ya gama azumin ya je munajati, ganawa da Allah, ya ji maganan Allah da daɗi ya ratsa shi, sai ce kai, ai da zan ga mai maganan, ganin zai fi maganar daɗi. Rabbi arini anzuru laika. To da aka yi tajalli, wannan haske da Annabi Musa ya gani, shikenan bai ƙara buɗe idansa ba har ya koma ga Allah. Sai ya koma yin rawani yana lulluɓe fuskarsa. Har wani dare matarsa ta damu, ta ce masa, tunda kai azumin nan kwana 40, ka tafi munajati da Allah kai kwana 40, ka dawo ban ƙara ganin fuskarka ba, ba dare ba rana sai kai ta ɓoye fuskarka. Sai ce, ah, kina so ki gani kenan. Ta ce ƙwarai kuwa, ni da mai gidana. Ya ce to babu laifi. Lokacin da na nemi in ga Allah, Allah ya ce in shirya. Na ce ya zan yi? Ce in kalli dutse, idan haskensa ya bayyana, idan dutsen ya iya tsayuwa daidai to zan gan shi. To ke ma ki shirya, zan buɗe wannan mayafin, in kin iya gani na shike. Da ya yaya mayafin, gefen kumatunsa ta gani kawai ta faɗi ta suma. Gefen kumatunsa, saboda hasken nan yana nan manne da kuma da fuska. Sai ta ce to na sallama maka, amma dan Allah kakka sake ni, kuma ina so kai mun alkawari in zama cikin matanka na aljanna. Sai ya ce mata da sharaɗi, in na mutu in biki auri wani ba, in kin auri wani to ranar alkiyama ku zauna a tare, amma in biki auri wani ba na yi alkawari za mu ci gaba da zama a aljanna. Ta ce ba zan auri kowa ba kuwa. To shikenan bata auri wani ba har ita ma ta koma ga Allah. To azumin da ya yi ba irin azuminmu ba ne. Azuminmu muna yin sahur da asuba, sannan kuma mai buɗe baki da magariba. Amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam azuminsa ba haka yake ba ne. Saumuna naharan faqat, mu azuminmu da rana ne kawai muke yin shi. Wa huwa yasumu laylan wa naharan, shi ko yana yin azumi ne dare da rana, ba maganan wato shan ruwa, ba maganan buɗe baki. Ila 30 yauman, har zuwa tsawon kwana 30 Annabi Musa yayi yana azumi. Haza 60 yauman, saboda haka in ka lissafa tsakanin dare da rana za ka samu kwana 60 kenan, wata 2 azumi ba ci ba sha, kwana 60. Wahiyar Zulƙada, wato ya fara azumin ne a cikin watan Zulƙida. Fasamaha, sai ya azumci kwanakin baki ɗaya kwana 30. Falamma tammat, bayan kwana 30 ya cika, ankara. Haka yake ko? Ankara Musa khulufa famihi, sai Annabi Musa ya yi kyaman bashin bakinsa. Ba za a ce wari ba, bashi ake cewa. Idan ba azumi kake ba, ƙazanta ce kawai ta sa ka bar bakinka, sa ce warin baki. Amma idan azumi ne ya sa bakinka ya zama ya canza yanayi, sai a ce bashi, sai a ce bakinsa yana bashi, ba za a ce wari ba, saboda ibada kake yi. Amma idan ƙazanta ce ta sa baka wanke baki, sai a ce wani akwai warin baki. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya kwana 30 ko kuma 60, tunda tsakanin dare da rana ne, sai ya zama bakinsa ya canza yanayi, shi kansa bai jin daɗin bakin. To sai ga ba zai iya zuwa ganawa da Allah bakinsa yana bashi ba, sai ya yi aswaki ya wanke bakinsa. To shine fastaka bi udi kharnubin, sai brush ya yi aswaki da itacen dalbejiya, ko kuma waɗansu na cewa icen rahaina. An san icen rahaina ko? Saboda haka Annabi Musa sai ya karyi icen dalbejiya, sai ya wanke baki. Da ya wanke baki, wanda ya fara yi masa magana shine mala'ika Jibrilu. Me ya ce masa? Ya ce kunna na shummu fi fami Musa ra'ihatal misk. Lokacin da Annabi Musa yake azumi, muna jin ƙamshin turaren almiski yana fitowa daga bakinsa. Wa qad zalat tilka arra'iha, yanzu kuma Da ya brush, ya aswaki, ya wanke baki, yanzu wannan kamshi ya gushe, ba ma ji. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, Musa, ka ji abin da mala'ikuna suke cewa? Ce, ya Ubangiji, me suke cewa? Ya ce, sun ce lokacin da kake azumi bakinka kamshi yake yi, yanzu kuma da kai aswaki sun daina jin wannan kamshin. Saboda haka ni ma ina so wannan kamshin ya dawo in ji shi. Je ka ƙara kwana 10, ka ƙara kwana 10. Ta shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa wa'adna Musa salasina lailatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Aka ce je ƙara kwana 10. Fa amarahu Allah tabaraka ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala ya umarce shi bi an yasuma asharata ayyamin, ya je ya azumin kwana 10 ba da zalika, bayan kwana 30 da yayi. Akbarahu, sai Allah tabaraka ta'ala ya ba annabi Musa labari, ya ce, Musa, kar ka ɗauka wahalar da kai muke yi, ba wahalar da kai muke yi. Lokacin da kake azumin nan, bakinka da ya canza yanayi ɗin nan, muna jin daɗin wannan bashi da bakinka yake. Kar ka ɗauka wari ne, ba wari ba ne, mu a wurinmu ƙamshi ne. So da ka je ka ƙara kwana 10. Musa, bari ka ji, la khulufu fami sa'imi adyabu inda Allah ta'ala min rihil misk. Wallahi bashin da bakin mai azumi yake yi, wanda mutane suke jinsa kamar wari, a wurin Allah ya fi ƙamshi daga turaren almiski. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi daga Abi Huraira, amma lafazin Bukhari daga Abi Huraira ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: as-siyamu jannatun fala yarfus wala yajhal, wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'im, inni sa'im, wallazi nafsi biyadihi la khulufu fami sa'imi adyabu inda Allah ta'ala min rihil misk, yatruku da'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, as-siyamu li wa ana ajzi bihi, wal hasanatu bi ashri amsalha. Wannan shine ya zo a Sahihul Bukhari, kitabu sawm, babu fadli siyam ko babu fadli sawm, hadisi na 1894. Amma a cikin Sahihul Muslim shi kuma ya zo a cikin kitabu siyam, babu fadli siyam, hadisi na 1944 shi ma wanda yake so sai ya je ya duba, zai ga wannan hadisi a ciki. Haka yake ko? Wa atmamnaha bi ashrin. Allah tabaraka ta'ala ya ce, to sai muka cika wannan kwana 30 da Musa yayi da darare guda 10 min Zulhijja, wato waɗanda suke cikin watan Zulhijja. Dama kwana 30 ɗin na Zulƙida ne, kwana 10 kuma na watan Zulhijja ne. Shi ma wannan Ibnu Kasir ya faɗe shi a cikin tafsirinsa. Ya ce, kasiruna ala anna salasina hiya Zulqa'da. Qala kasiruna, da yawan sahabbai sun ce wannan kwana 30 ɗin hiya Zulqa'dati wal asharu ashar Zulhijja. 30 ɗin na watan Zulqa'da ne, amma 10n watan Zulhijja ne. Kwana 30 Zulqa'da, kwana 10 Zulhijja. Qalahu Mujahidu wa Masruqu wa Ibn Jurayjin wa ruwiya an Ibn Abbas wa ghayruhu, juz'i na 2 tafsirin Ibn Kasir, shafi na 244. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila. To daga nan a kwanakin alkawarin da suka yi da Allah sai ya cika kwana 40. Waqtu wa'adihi bi kalamihi iyahu, lokacin da Allah ya masa alkawarin za su gana, zai magana da shi Annabi Musa alayhi salam, sai ya cika cif cif. Musa, Annabi Musa alayhi salatu wassalam sama ya yi azumi zalqadati, watan Zulqa'da baki ɗaya, wa ashran, ya ƙara kwana 10 min Zulhijja, a cikin watan Zulhijja.
Fasara 40 lailatan, sai ya zamanto kwana 40 yayi yana azumi. Fa waffallahu lahu bima wa'adahu, sai Allah ta'ala ya cika masa alƙawarin da ya masa. Haza huwa al-aslu fi khalwati 40 laila. Wannan Shehu radiyallahu anhu ya ce kun ji inda aka samo dalilan masu yin halwa kwana 40. Wato sirri a cikin wannan, akwai darare guda 40 da ake yin halwa a cikinsu. Abin ya faru ne daga lokacin da Allah ta'ala ce a je a ɗebo ƙasar da zai kwaɓa ya yi Adamu. Lokacin da aka je aka ɗebo ƙasar da aka kwaɓa, ba a gina jikin Adamu ba sai da ta juku kwana 40. Da ta jiku kwana 40, sannan Allah ta'ala ya tarbiyyanci ƙasar kuma a cikin waɗansu hijabai har hijabi 40. Ba don wannan tarbiyyar da aka yi wa ƙasar ba a cikin waɗannan hijaban kwana 40, da bayan ruhi ya shiga jikin Annabi Adamu alaihissalam ba zai iya zama a wannan ƙasan ba. Ruhi zai ja shi ya koma sama. To amma saboda an yi training ɗin jikin a cikin wannan hijaban kwana 40, shine sai jikin sai iya riƙe ruhin, sai suka zauna a wannan duniya. To idan mutum yana halwa, yana halwa, yana halwa, ana yaye masa wannan hijaban kaɗan kaɗan kaɗan, idan aka cire shi daga hijabai 40 sai ya gan shi a malakutin samawat. Wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawat. To shine sai ka ji mutum yana faɗin wasu maganganu, wasu suna nan ƙasa sai su ta surutu, wannan kaman almara, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. Ai ya fita daga cikin hijaban da ku kuke ciki. Shine asalin dalilin yin halwar kwana 40. To daga nan sai ka ga karamomi na keta al'ada, sai hasake sai su riƙa bayyana a cikin zuciyar mai yin wannan halwa. To daga nan sai ka ga abubuwa na ban mamaki. Wato annabawa da yawa sun bauta Allah cikin darare 40, 40, 40, 40. Annabi Dawud alaihi salam ya taɓa yin sujada sai da ya kwana 40 sannan ya ɗago. Annabi Dawud ya yi sujada bai ɗago ba sai da ya kwana 40, halwa shi kenan a ɗakin da yake halwa. Dama in dare ya yi yana da riga tana da faci guda 40 riga. Annabi sarki, amma in dare sai ya sa riga mai faci, sai ya shiga ɗakin, sai ya fashe da kuka, sai ya ce ya Ubangiji, su ke gani na sarki, amma ni bawa ne a wurinka, kai ne sarkin sarakuna. Sannan sai ya fara ambatan Allah ya to ya taɓa sa wannan rigar a ɗakin halwa, da ya duka ya sujada bai ɗago ba sai bayan kwana 40. To daga nan aka karɓi tubansa baki ɗaya. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam da aka jefa shi a wutan Namruzu kwana 40 yayi a ciki. Ashe ba wuta ba ne, halwa ne, halwa ya shiga kwana 40. Annabi Yunus da aka jefa cikin kifi kwana 40 yayi, kwana 40. Annabinmu ne kwana ɗaya, ko da yake shi ma ɗin ya yi 40, 40, 40, 40 ɗin. Duk da dai malaman tarihi suna kawo abin da fahimtarsu ta ba su shigarsa kogon Hira, amma shi ba kansa yake yaye ma waɗannan hijaban ba, mu yake yayewa, dan shi bai da su, shi bai da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka lura, idan ya kwanta bacci ya tashi kawai zai iya tada sallah, Allahu akbar, waye isa? Wallahi sai kai alola dole, amma ban da shi, ban da shi, shi bai da irin waɗannan abubuwan namu a ce wani yayi bacci, yayi bacci, shi ba bacci ba. In kaga ya rufe ido wurin Allah ya tafi. Mu ne in muka rufe ido shikenan bacci sai da shaidan yayi da mu. Allah mana mafarki kala kala, shaidan ya zo ya ja ka can, ya ja ka can, ya ja ka can, ya ja ka can. Amma annabi a inda zaka gane cewa Annabi Ibrahim alayhi salam halwaye a wutan Namruzu, yana cewa ma ra'aitu ahla min tilkal ayyam, tunda nake jin daɗi a cikin ibadu ban taɓa jin daɗi ba kamar lokacin da na shiga wuta kwana 40 muna ganawa da Allah. Ba abin da ya min daɗi a rayuwata kamar zamana a cikin wuta kwana 40. Saboda haka yan uwa, ko a yanzu idan mutum ya zo yana yin halwa kwana 40, 40, 40, dama wai me ake so ne?
In za ka shiga halwa, farkon abin da za ka fara yin niyya, na lalace, na zama kamar kare, ina damun mutane da haushi, waɗansu ma ina cizon su. So da ka zan je in ɗaure kaina, ba sai an ɗaure ni ba. Allah, na gane kaina, na gane ni ma wani kare ne. So da ka zan shiga in ɗaure kaina. Kuma Allah, na gane ban da lafiya, rashin lafiyar kuma ta hauka, domin kai ne mahalicci, amma ba na yin abu dan kai sai dan wani. Wannan shirka ce. Saboda ka Allah, ina so in kulle kaina, wannan cutar, wannan rashin lafiyan sai na warke. Sai malamai su yi ta surutu, ai baya zuwa sallar jam'i, ai baya zuwa sallar juma'a, ai baya zuwa. Sun manta cewa an ɗauke wa mara lafiya. Rashin lafiya ko ba kamar rashin lafiyar zuciya. Bare kuwa. To idan ana bin mutum bashi fa zai iya zuƙe sallar juma'a Allah. Idan aka yi ruwa irin wannan ruwan caɓalɓali ya yawa, za ka iya sallaka a gida. Idan aka yi duhu kana tsoron hanya, za ka iya zama a gida. To yan uwa, akwai bashin da ya kai bashin da Allah yake binka baka biya ba? So da ka dalilin masu halwa kenan, ba suna shiga ɗaki ba ne kawai haka kawai, suna shiga ne domin su warke daga cututtukan da in baka warke ba Allah zai kama ka da su. To shine dalilin da yasa suke yin wannan halwa, saboda waɗannan hijabai guda 40 su dinga gushewa kaɗan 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 har bawa ya zama rabbani. Dama Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina. Duk da na sa ku a cikin prison, shine jiki, ƙasa wadda na tarbiyyance ta a cikin hijabai 40, na san kuna da matsala, shi yasa wani abin nake ɗaga ƙafa. Na san wani abin ba laifinku ba ne, domin na san tarbiyyar da ne wa jikinku akwai sha'awa iri-iri na hijabai tare da ku. Yasa wani abin sai in kawar da kai ma kamar ban gani ban ƙyale ku. To amma dai walakin kunu rabbaniyina dai, kar ku dogara da jiki, ku kalli ruhi. Fa nafaktu fi fa iza sawaituhu wa nafaktu fi min ruhi fa qa'u lahu sajidin. Akwai asiri a cikin wannan. Saboda haka halwa ana yin ta kaso uku ne. Akwai halwar kwana 3, akwai halwar kwana 7, akwai halwar kwana 40. Halwar kwana 3 ta samu asali ne daga Annabi Zakariya'u da ya ce ƙala rabbi ji'al li aya, ƙala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza wa zkur rabbaka kasiran wa sabbih bil ashi wal ifkar. Alura, ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin, ayarka kar kai magana da mutane kwana 3. Ya za a yi mutum bai magana da mutane ba in ba halwa ya shiga ba? To in sun ma magana me zaka ce? Kai ba carbi ba ne a hannunka, kai ba sallah kake ba, ko ana ma magana kana za a ce ko lafiya? To amma in ka shiga ɗaki ka kulle shi kenan. So da ka shiga halwa kwana 3. Wannan shine asalin masu yin halwa kwana 3. Asalin halwar kwana 7 ita ce walaƙadate naka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Asalin halwar kwana 40 fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Saboda haka abin da sufayen nan suke yi ɗin nan kar a ɗauka wai da ka suke yi haka kawai, a ba haka kawai suke yi ba, suna da dalilansu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗi a nan, shine Shehu shi ma yake jaddada mana cewa mu sani asalin halwar da waliyai suke ko sufaye ya samo asali ne daga wa'adna Musa salasina lailatan wa atamamna bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Yace wal arba'una, kun ga lissafin adadi 40 40 40 akmalu adadin min al a'dad. Duk cikin lissafi babu adadi mai kamala wanda yake da cika, yake da asali, yake da tushe kamar adadin da ya kai 40. Ko annabi ba za a aiko shi ba sai ya kai shekara 40. Ku lura, wato in ana maganan 40 40 za ka ji asirai iri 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 iri.
Annabi ma fa ba za a aiko shi ba sai ya shekara 40. Saboda kasancewa 40 40 ɗin nan yana da ma'anoni da yawa. Sawa'un duk ɗaya ne in kana so ka gane wannan lissafi fi babil ahadi, wato a babin lissafi na ƙwaya ɗaya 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 ɗaya, a cikin ɗaya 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 babu kamilin adadi kamar huɗu. Biyu ya fi ɗaya, uku ya fi biyu, huɗu shine kamala. Au fi babil asharati, idan ka ɗau ka tashi daga ƙofar ɗaya ɗaya ɗaya, lissafi tashi daga ɗaya ya koma daga 10, to a cikin lissafi 10, 20, 30 ba kamar 40. Shi ma ba kamar 40. Au fi babil ma'in, sannan idan ka koma ƙofar lissafi ya tashi daga ɗaya, ya tashi daga 10, ya koma 100, 100, 100, babu cikakken adadi a ƙofar 100 100 kamar 400. Babu, babu. Au fi babil alaf, haka nan a cikin ƙofar lissafin adadin dubu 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 dubu, in ka tashi daga ƙofar ɗaya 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 ba kamar huɗu a ƙofar ɗaya ɗaya, a ƙofar goma goma ba kamar 40, a ƙofar ɗari ɗari ba kamar 400. Idan ka zo bakin ƙofar dubu to babu kamar 4,000. Shi ne kamilin adadi. Li'anna sirral arba'i, domin cewa asirin huɗu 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 zahirin fi kulli shay. Duk halitta Allah in ka kalla kowane irin abu akwai huɗu a jikin shi. Kowane abu, kowane abu yana da gaba, yana da baya, yana da dama, yana da hagu, yana da farko, yana da ƙarshe, yana da bayyane, yana da ɓoye. Kowane abu ka kalle shi haka. Saboda haka huɗu huɗu ɗin nan akwai asiri mai yawa a cikinsa. A duniya ya ce yanzu bari mu dawo maganan duniya. A duniya arba'atu arkani, duniya ita kanta wato tana da rukunai ne guda huɗu. Duniya tana da gabas, gabashin duniya, yammacin duniya, kudancin duniya, arewacin duniya. Wal kutubul munazzalati, littattafan da Allah ya saukar su ma rukunnansu, rukunnan littattafan guda huɗu ne. Allah ya saukar da littattafai ga annabawa, amma manyansu guda huɗu ne: Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. To haka nan ismul jalala, sunan Allah, shi ma idan ka kalli sunan Allah mafi girma za ka iske harafi huɗu ne: alif wallamaini walha'u, al'alifu wallamaini walha'u, Allahu. Idan kana neman al'awwalu ka zo wurin al'alif, idan kana neman al'akhiru ka zo wurin lamul ula, idan kana neman azzahiru ka zo wurin lamus saniya, idan kana neman albaɗinu ka tafi wurin hu kawai. Kuma wannan harafi, wannan suna Allahu, shi ya haifar da shi ne ma'anan la ilaha illallah. La ilaha illallah kalma huɗu ne a ciki. La kalma ɗaya, ilaha kalma biyu, illa kalma uku, Allahu kalma huɗu. La ilaha illallahu, la ilaha illa Allahu. Saboda haka haka za ka yi ta ganin abubuwa huɗu huɗu huɗu. Arba'atu kutub, littattafan da Allah ya saukar manyansu littattafai huɗu ne. Wal arkanu arba'atu, sannan a rukunai na walittaka su ma guda huɗu ne. As-sumtu wal uzlatu wal ju'u was saharu. In kana so ka zama wali, rukunnan walittaka huɗu ne. Na farko kawaici, Ka daina surutu, ka daina yawan magana. In ana maganan maƙiyinka kana zaune ana faɗin aibin shi, in ka san aibin kai shiru, kakka faɗa, kai shiru. Asumtu, kawaici, kar ka dinga magana sai ka tauna abin da za ka faɗa sannan ka faɗa. Na biyu, alju'u, yunwa. Ba sai Ramadana kawai ba, ka dinga yin yawan azumi. Ba kuma irin azumin nan da muke yi ba, mutum ya yi azumi da an sha ruwa ce ka yau na ji jiki wallahi malmala bakwai zan ci. Wannan shi wannan azumin nan da muke yi shi ne yake raba mu da wannan hijaban, hijaban sha'awa, sha'awar abinci, sha'awar ruwa, sha'awar mata, sha'awar bacci, sha'awar kuɗi, sha'awar matsayi, sha'awar jama'a. Wannan yunwan yana kakkashe wannan sha'awar, yana tura ka wurin Allah, yana tura ka wurin Allah, har ka gane baka. Dan Allah baya cin abinci, Allah baya bacci, Allah baya aure. To azumi yana nuna maka sifofin Allah, kai ma kana kwaikwayon waɗannan sifofi, ba za ka ankara ba sai ka ganka a gaban shi. To amma yawan cin abinci. Sannan na uku shine a asumtu wal uzlatu, ka daina yawan zama a cikin jama'a, ka daina yawan zama. In dai ba kana karatu ko kana kasuwanci ko kana aikin gwamnati ko kuma kana yin dai wani kana yin wani sana'a. Amma idan ka dawo kasuwa ba ka da wani uzuri, ka zauna a gida. Ku daina yawan zama a majalisar 'yan duniya, 'yan siyasa ko kuma mutanen duniya masu firarrakin banza, ku daina zama a wurin. Sannan na ƙarshe shine ƙiyamun laili in dare yayi. To waɗannan guda hudun su ne rukunnan walittaka. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce sannan manyan mala'iku guda huɗu ne: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Sannan manyan annabawa guda huɗu ne, guda huɗu ne su ma manyansu: Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa. In an ce ulul azmi sai a kawo Annabi Nuhu, amma an ce rukunnan annabta to hudun nan, hudun nan ne. Idan al'awwalu, al'akhiru, az-zahiru, al-batinu ya tajalli, su zaka gani, su za su isar da sako. To sannan manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma guda huɗu ne: Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, ridwanullahi alaihim ajma'ina. Sannan rukunnan ahlul baiti guda huɗu ne: Aliyu, Fadimatu, Alhassanu, Alhusain, ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Manyan waliyai guda huɗu ne: Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, Ibn Arabi Alhatimi, Sidi Abdulqadir Aljailani, Shehu Ibrahim Kaulaha. Sannan mazhabobi guda huɗu ne: Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya. Shehunan mazhabobin ma guda huɗu ne: Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Kun ga a nan za ka ringa gane adadin huɗu hudun nan akwai asiri, akwai asiri a cikin huɗu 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 huɗu. An gane ko? Saboda haka shi ce iza tafakkarta, idan kai tunani, tajidul ashiya arba'atun arba'atun, zaka ga abubuwa huɗu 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 suke tafiya. Qalar rasulu, saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu sahabati arba'atun, mafifita a cikin sahabbaina guda huɗu ne. Wa khairu sariyati arba'una, mafificin adadin sojojin da za a tura wa ƙaramin yaƙi soja 40 ne. Wa khairul jaishi 400, mafificin adadin da za a tura na sojoji in za a je babban yaƙi soja 400 ne. Ƙaramin yaƙi soja 40, babban yaƙi soja 400.
Wannan hadisi Imam Tirmizi ya fidda shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairu sahabati arba'atun wa khairu saraya arba'u mi'atin wa khairul juyush 4000 wa la yughlabu 12,000 min qillatin. Akhrajahu Abu Dawud wa Ahmad, Sunan Tirmizi, kitabu Sairi, babu ma ja'a fi saraya, hadisi na 1476. Saboda haka yan uwa, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana wahidul ahadu. Ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.